Labari ya karaɗe gari akan cewa su Madaki sun fasa bututun mai na Nijar, inda suke ɗora wani bidiyo suke amfani da shi a matsayin hujja akan cewa wai su ne suka fasa wannan bututun mai na ƙasar Nijar a jiya da maraice. Sai dai kimanin awa 24 da fara bazo bidiyon a kafofin yaɗa labarai, har yanzu ba a samu wata sanarwa daga gwamnatin CNSP ba akan cewa eh, wai an fasa bututun man da gaske. Wasu suna cewa sun fasa, wasu kuma suna cewa ba su fasa ba. Maganar gaskiya, a bisa nazari dai da kuma abin da ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka, sam sam wannan bidiyon ƙarya ce. Saboda idan kuka kula za ku ga cewa wannan bidiyon bidiyo ne wanda kamar irin wani tafki ne aka gwado da baƙin ruwa. Sam bai yi kama da ɗanyen mai ba wanda yake fitowa daga cikin tiyo ba irin na bututun mai. Idan kuma har da gaske ne, ya za a ce an fasa abu, maimakon abu a gwado gashi nan inda abu yake fitowa daga cikin tiyo, to sai dai a ringa amfani da wani bidiyo inda ana gwada wani wuri ka abu kamar tafki haka nan. Idan ba ku manta ba, dama su Madaki sun iya sun daɗe suna amfani da irin wannan damar. Duk lokacin da suka samu wata dama akan cewa an yi wani abu, suna amfani da irin wannan dama su ce su suka yi, kamar lokacin da wasu 'yan ta'adda suka kai wani hari a me take da suna, a barrage ɗin Sigidim, a wajen ma'aikata namu masu tsaron ƙasa a cikin Sigidim, inda suka ce wai su ne suka kai wannan harin, alhalin kowa ya sani ba su da ƙarfi da za su iya kai wannan harin. To ga baki ɗaya ma ƙungiyar su Madaki ba wata ƙungiya ba ce mai ƙarfi wadda har za ta iya fitowa daga cikin ƙasar Libya inda take ɓoyo ta shigo har cikin jihar Agadez ko kuma Zinder, duk da ba su bayyana cewa a wurin a ina ne ba. Kuma wasu ma sun ce wannan samsam ba sabon bidiyo ba ne, kuma ba a cikin ƙasar Nijar ba ne ba. Amma za mu jira, duk da dai awa 24 ya kamata a ce gwamnatin CNSP ta fitar da sanarwa inda da gaske ne, amma ba za mu ce ba haka nan ba ne ba cikin gaugawa. Za mu ci gaba da bincike kuma za mu ci gaba da jiran gwamnatin CNSP mu ji abin da za ta ce akai. Idan gaske ne za mu gani, idan kuma ƙarya ce zuƙi ta mallance za mu gani. Allah ya kare ƙasar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana Nigerian baki ɗaya. Yau bidiyon ne zai yi suna akan CNSP. Zai yi suna akan mahukuntanmu na Nijar. Ɗazuma na ga wasu suna ta yaɗa bidiyon cewa bututun mai 'yan ƙungiyar FPL sun fashe shi. To, Allahu alam, ba mu samu confirmation bisa ga CNSP ba. To amma a nan zamana na ɗan ƙasar Nijar, zamana na masoyi ga CNSP, zamana na ɗan Nijar wanda nake kishin ƙasata ta Nijar, zai yi magana wa shugabanni na masu albarka. Yawanci duk abin da yake sa ta'addanci shi yawa, rashin justice, rashin shari'a. Yau kowa gani kwanan baya, satin da ya wuce, dokan na wadda take ba da cewa idan ka yi mutum ƙazahi, idan ka yi mutum wani abu, za a kama ka a sa ka kaso, har kuma a yi ma amende daga miliyan 2, miliyan 1 har zuwa miliyan 5. To duka wannan doka da kuka gani, ba wanda take shahuwa sai talaka. Na ɗai, kowa san da kudetar da an ka yi, an yi ta ne saboda insécurité, rashin tsaro. To amma wace irin doka ta CNSP ta sa a kan doka in ɗan ta'adda, wace doka ta gare shi? Kun ga babu wata doka wadda ta ba da ɗan ta'adda ga dokar da in an kama ɗan ta'adda kashe shi za a yi, ko kuma dokar da ta ba da ɗan ta'adda in an kama shi ya ne ya kamata a yi mai. Babu doka a Nijar. Sai dai a kamo su a liƙe, gwamnati na ci da su, gidan kaso ko ta ina ya cika da 'yan ta'adda. Talama ba wata doka wadda ta ba da ɗan ta'adda ga dokar da za a yi mai, ko ta a kashe shi, ko kuma a yi mai wata doka wadda take mai tsanani wadda za ta yi éviter ta'addanci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Babu doka. Duk wani abu za a ga an aza shi akan talaka ne zai karewa. Yau ku faɗa min, shari'a tun ta zamanin Bazoum, tun ta zamanin Muhammadu Isu, menene ya canza a cikin shari'ar Nijar? Ba abin da ya canza. A lokacin kuma talakawan nan suna suka ba da gudunmawa a ƙasa, suka ba da gudunmawa ga CNSP. Amma ba wata dokar da an kasa wadda za ta faranta ma talaka da rai, babu ta. Yau da akwai doka wadda ake cewa wagga idan aka kama ɗan ta'adda ga dokar shi mai tsanani a ƙasar mu ta Nijar, ko kuma idan aka kama Mutanen da suke harka luɗi, 'yan maɗigo, ga dokar su an sata cikin ƙasar Nijar, babu doka. Kaga in an kame, baka iya ganin ɗan daudu yana yanda ga dama cikin Nijar, ka zo ka kama shi, kana kai shi commissariat ko ka kai shi gendarmerie, kana komowa gida kila ma shi ɗame ka a can. Saboda iyahi ka sanin loi ta cikin ƙasa, sai ce ma to ina article wanda ya bada a kama shi, ina article wanda ya bada a kame ɗan ta'adda, ga hukunci ne, ina article na ƙasar Nijar wanda ya bada cewa ɗan daudu ga hukunci ne, ina article na ƙasa wanda ya bada cewa duk wanda ya ci amana ƙasa, ya sace kuɗin ƙasa, ga dokar shi, babu ta. Yau ku diba Kwaldef, yau wata 10 da aka yi aka haɗa Kwaldef. Wai sai a ce wai asirance ne ake amsa kuɗi ga ɓarayu. Ya mutum zai sace fonds public, kuɗin ƙasa, ya sace su ya kai ƙasar waje, ya zo ya yi station station, ya zo ya sai terrain terrain, ya yi ginoni, ya sace kuɗin ƙasa, wai sai a ce wai sirance za a zuwa inda yake wai ya bada. Wace irin doka ce wannan? Doka dole a sako shi vis-à-vis, 'yan ƙasa su gane shi, ga abin da ya sata, saboda gobe ko ya sata kara a nuna wanga ai détesté ne, ba mutumin ƙwarai ne ba. Amma yau kun gani Kwaldef ba ta hitowa vis-à-vis ta ce wani an kamo kaza gare shi, wani an amso kaza gare shi, wani gashi nan vis-à-vis an amso kaza gare shi, sai dai in talaka ne za a ganin shi ga hili an kama shi. Yau ku diba gani, yau Kwaldef an ce tana amso kuɗi, to wane ne an ka amso kuɗi gare shi? Ai akwai ɓarayun da ake zargi da cewa sun sace da miliyar na Nijar, amma wane ne ko ga an gwado a la télé ana cewa gashi an kama shi, ko wani an amso kuɗi gare shi, wance an amso kuɗi gare ta, wance an amso kuɗi gare cikin 'yan siyasan nan, wane ne ko gani an amso kuɗi gare shi? To don ku duk ƙasar da babu doka gare ta, wallahi ƙasar nan ba za a ci gaba ba. Yau CNSP ta zaka da cewa ta yi juyin mulki akan rishin tsaro, ta ce rishin doka, ta ce rishin talaka na wahala, ana gallaza mu talakawa. To a gwada mai wani talaka ne ke jin daɗi a yanzu? Babu. Wannan magana wasu wawaye cikin masoya CNSP irin mu za su hito su yi ƙalubale na, su ce mai ai yanzu na hita daga harkar CNSP, na hita daga kaza, na hita daga kaza. Duk abin da mutum yake kira na ya faɗi, ni kan kaina ba kusan mutum nawa ka ci abinci karkashi na ba, ba kusan ko nawa nake kashewa ga wata ba akan mutane na na Nijar wanda nake sai ma abinci ne a basu. Dan ku ni na nisan abin da nake tsotsaya cikin rayuwata, ni na nisan irin kuncin da nake ci cikin rayuwata. Dan ku dan wani ya hito ya ƙalubale ni da cewa eh na a'a, ni gaskiya ce nika gani. Ni masoyi CNSP na har gobe, kuma ina yin CNSP, kuma ina supportan su, kuma ina girmama su, amma dole sai kun gyara CNSP. Akwai kurakurai cikin iko wannan. Na ɗai, ba mu ga abu ya canza ba. Kwaldaf ta hito vis-à-vis, wani an kamo shi, wani kaza, wani kaza ya ci dukiyar ƙasa an kamo shi, gobe ina zai sa takarar shi ta ƙasa, a san da macucin ƙasa ne. Amma mutum a ɓoye an zo baya gare shi an amso dukiya ta an ɓoye shi. Ya za a cewa ɓarawo ya ba da abu a ɓoye sunan shi? To wannan CNSP sai kun gyara, sannan ku sa doka cikin ƙasa wadda za a cewa ɗan ta'adda ga dokar da 'yan an kama shi. Babu doka. Shi yasa ta'addanci yake yawa. Kowane sai ya ɗauki bindiga ya zo ya yi ta'addanci, farfini ya komo a bashi mukami ya zamna lafiya lau, yana jin daɗi, ya yi kashin ta'addanci, ya yi komi, ya komo a bashi mukami. Wannan rishin doka ne ya sa haka nan. Za ga abubuwa ga sunan sun yawa cikin ƙasa, kwamfa possible, eh? Amma da mutum ya hito yau wanga bidiyo da ni yau, akwai masu zargi na cewa wani wai ko ya hita daga cikin CNSP. To duk abin da mutum ga zargi na shi zargi na, ni na san da ni yi da Allah ne, ni yi tsakanin da Allah, kuma ina son talakawa. Duk abin da zai ci ma talakawa haƙƙi, wannan ne a hitowa in kare haƙƙi na na talaka. CNSP a gyara, a gyara, a gyara. Wannan shine kiran da muka yi gare ku, kuma muna baya gare ku. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa ku gane gaskiya, ku gyara domin talakawa. Ina muna fata alheri yan uwana, Allah ya sa mu gane. Amin ya hayyu ya qayyum.